Madalla masu sauraron mu tare da abokanan aiki, sannan ku da ƙoƙari. Baba Gaza Cabano, yau dai gaskiya ina cikin wani yanayi dai. To Asma'u, Kano, Najeriya, Kaduna, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara. In ka dawo nan ka Dutse, jihar Jigawa, duk a nan nake, kuma na gangaro na taho Sharaɗa. Sai na cikin Kanan Dabo, yanzu kuma yana cikin studio. Ga sanyi ya doko ni, ga yunwa ta ratso.
A, dan Allah
Ban sani ba da safen nan dai ban san me za a ban ba.
Farfesun kaza za ki ci.
Allah ya sa ko daga gidan Dakta Dakta Albasu in an yi farfesu daga za a kawo shi nan.
Za ki ci farfesun kaza. Kada ci farfesun kaza.
To,
Assalamu alaikum.
Barka da sauka.
Barkan mu dai. To a gurin
A shirin da ya gabata mun tsaya inda kika je ɗauko kuɗi. Kika tadda 20,000 har shi mutumin kika ce ba ma musulmi bane ya ƙara miki 10,000 saboda ya ga kin shiga cikin tashin hankali.
To a gurin kawai shi ya ƙara min 10,000 da ya je matsala ta, ni dai ban ce, na ce ogana ne baya nan ya tafi ƙasan waje, ga 20,000. Ya ga yanda na rikici saboda lissafi na kwata-kwata bai kai haka ba. Na rasa, na ce to ni kuɗin nan sacewa aka yi ne, kaza aka yi ne, tunda shi bai zo ya ce min ya bata kaza ba ko me kaza.
Kuma ba zai saya kuɗin abinci ba.
Ba zai isa kuɗin abinci ba. Ina zai kai 20,000 yara uku a cikin kudu?
To in za a dawo.
In zan dawo ina zai kai ni? Sai dai wajen 50,000, saboda zan ebo kaya, zan taho ba kaya, ga yara sit biyu. Ai ba zan ɗauko yara tun hanyar da ka kwana ƙauni a cinya ba, dole in kashe sit biyu.
Kuma na su
Na sit biyu, kuma zan siya musu abinci, zan kwaso kaya. Na rasa inda zan shekara min 10,000. Ya ban haƙuri, ya zauna ya ce min rayuwa ce haƙuri. Wallahi ba musulmi bane, amma ranan ya bala'in tausaya mu. Ya zo ya ƙara min 10,000, ya ban 30,000, ya ce min in je ni in yi maleji a haka. Na ce mishi na gode, na gode sa, na dinga gode mishi. Wallahi duk sallah da na shi na mishi addu'a, na ce Allah ma ya juyar da shi musulunci, zuciyarsa ta ke ta mu. Na dawo, yana dawa kawai na je na samu makociyata, ita ma yar arewa ce, haka muke sati ɗaya tsakanin mu. Na ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji yanda aka yi. Ta ce kai, ta ce haka aka miki? Na ce haka aka. Na ce ga ma kuɗin, ko ɗaki na ban shiga ba. Yara na da mun sun zo makaranta, in siya musu biskit su me, kawai na zo na siya, kawai shi na fashe ɗaki da kuka. Na rasa wa zan kira ma ƴan uwansa in gaya mishi labarin, saboda sun juya min baya ta tata suke yi. Sai na kira kaninsa, nake ce ai kaji, kaji, kaji. Sai ya ce min ai to yanzu shi me yake so ya min?
Ya ce.
Eh, sai na ce ba abin da kake so kaman, amma dan Allah ka kira ta tunda kuna mutunci, ka mata nasiya ba faɗa ba, nan gaba dan Allah ku ta ƙara ba haka saboda rayuwa.
Daga baya kin gane ita ce.
Eh, ai daga bayan abin da yasa na gane ita, an ƙwace kuɗin kuma an gaya min ai da ya je cire recording ɗin da wanda ya taɓa kuɗin a cikin account, ga sunanta da sunanta.
kuɗin.
Ai kin san ko yanzu da zo cire kuɗi aka bibi, ai ranan ya mun ƙoƙari sosai. Ga time ɗin da ta cire kuɗin, ga komai na kuɗin, duk da ya nuna mun.
Sunanta, to ai kuma naga sunansa ne a banki aka ya fito.
Suna Ai kuɗin da ta cire, ai sunanta ta sa. Kin ga
Ita ta me ita ma ta wannan ta cire?
Ta cek ina ga ta cire.
Aha, to sai ta gaskiya, tunda za a yi.
Eh, ko yawa, ta ga To ina ga ta cek ta cire.
Tunda aka nemo miki sunanta.
Ya nemo min suna, ga time ɗin da ta cire kuɗin.
To.
Kuma ga jihar da ta cire kuɗin.
A garin.
Eh, garin. Kawai abin na ai ni daman ba zan ɗauka ita bane, saboda na san mu biyu ne, ta ya za ta yi ta min haka? Saboda kuma ta gani ina kudu, ita tana arewa, kuma ina da yara, ita kuma bata aifa da shi ba, ciki ne ya tafi ya bata. Ni ban san ma da labarin cikin ba, saboda ba na tambayar sa ma ya labarin ta yake, balle in ɗaga kaina hankali. Aka zo in ga miki, ya gaya min haka. Muka je makociyata ta ban 5,000, muka je muka ce fa ni wani abin da babu sabulu komai, ba zan taɓa manta da ita a rayuwa ba. Muka je muka siya, kawai na zo na dinga maleji a yaran haka, wani abu zan girka in yi wani abu, saboda kayan miya in zan siya in yi miyan stew, wallahi in kashe 1,000. Komai dai haka dai muka rarrafa dai, watan ya ƙare, ina zuwa watan ya ƙare, na kira kanin nace dan Allah tun da wata ya ƙare ta taimake ni, ina da 'ya'ya, ita musulma ce, ta tausaya min ko dan darajar 'ya'yan ta farko din. Na rantse da girman Allah, ƙarshen ta kuma 20,000 ta ƙara bari.
20 dai.
20 inda ƙara yankewa. Sai na rasa yadda zan yi, sai na je dama akwai wata aminiya ta tana garin. Tare suka zo da mijin, ita ma ta zo a satin. Na je na bata labari, mijin ya ce min in bashi naira 20,000, inda na bashi 20,000, sai ya ɗauki naira 10,000 ya bani, sai je min cefanen buhun shinkafa, komai da komai ya ɗauko. Wallahi a cikin motar sai ya zo ya ce min a kwashe 10,000 in riƙe in dinga cefane da shi. Buhun shinkafan kuma ya kai ni wata 4.
Kin ji ko?
Wallahi su matallahi.
To sai zamana in kin ji duk watan da zaki je 20 ɗin nan kike tarawa.
Ina kai ki shike na fa a gurin na ce to in wannan abincin ya ƙare, kuɗi ya ƙare, sai dai in dawo garin su da yara. Duk abin da zai yi shikenan. Shi ana haka ana haka, watan sa 3 she gashi ya sa layi ya kira ni. Da dare ya kira ni, na ji kamar amin kyauta da wannan aljanna. Na ce mishi gashi gashi kaza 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 ne.
20 ki take haɗa.
Eh, na haɗa mu da kai. She buɗan bakin sai ce she me?
Eh?
Wallahi suma tallahi haka ya ce mu she me ya kike so in yi? Wanda take karɓan kuɗin ta fi ki da luran kuɗin. Na ce ka tuna fa 'ya'yanka ne. Shi ya gaya mu haka. Wallahi a lokacin ban san da kawai faɗuwa ne, ban san ma inda hankali na yake ba. Ƴaƴana kawai na ji suna kuka a kaina. Na tashi.
Sai wato da kanki kika faɗi, da kanki kika tashi.
Wallahi da kaina kawai ina kwance akan gado kawai ban san lokacin da na dirka ƙasa ba kawai. Ba mai dare ne ba wanda ya ji, kawai kuka nake, wani irin kuka na yi.
Wanda kika zubi, Allah ya ki zubi akan yaran.
Eh, ban zube akan duka, muna kwance tare ni da su. Ina tashi kawai in janga miki.
Ke gan suna kuka.
Eh, ina kuka, ina ta salati, ina ta gode Allah.
Giwa ta faɗi.
Eh, ina ta hamdala ga Ubangiji.
To.
Bai kira ni ba. Ya aka yi ko kiran ta yayi ko ya aka yi ko ya aka yi wannan dai buhun shinkafa da su taliya su komai.
Wanda aboki.
Eh, ya taimaka mana. Wani watan ya tabar 30.
To an ƙara samun.
Eh, ban san yadda suka yi tsakanin su ba. Wani watan ya tabar 30. Ana barin 30 ina karɓan kuɗi na ce fa ni fa arewa zan dawo.
To.
Ni ba zan zauna a kudu ina wahalar da kaina, mutane suna taimaka mun.
Tun suna iya yi ba?
Tun suna iya ƙarfin su zo su kasa.
Gaskiya.
Kawai fa a gurin sai na shirya. Na ce ni zan taho arewa. Na kira shi da lamba sannan da na kika sa ₦100 ko 200 nan za su zuke na mishi dai flashin ya kira. Na ce zan da arewa, shi ya ce min to duk yanda na gani. Na ce dan Allah ƙara mana kuɗi. Ya aka bar 40,000 na shirya na taho arewa. Ina tahowa arewa garinsu ɗakinsu. Daga ɗaki na buɗe na ce to wannan dai a arewa da duk ya zai garinsu ne, gidansa ne.
To. Ga 'yan uwansa.
Eh, 'yan uwansa ne duk zai mu ko da wani abu ma na kasa za su kasa mu.
Sa samu abinci.
Na je na a kuɗin makaranta aka bari aka turo min da shi, na je na sa yara a makaranta a gurin na zauna. Na zauna wata ɗaya da ya ƙare na je na samu 30. Wannan 30 an Na ce da sauƙi.
Da arewa kike aiki da sauƙi.
Na je ni jin cefane, na yi cefane, na ɗaura a daidai sahu, ina zuwa da shi aka baza ni aka ce ban ai ya bar min kuɗi gaba ɗaya. Na siyo buhun shinkafa, katan ɗin taliya, jarka, abin da ma ban san na siyo ba.
Aka
Aka zo aka ce ai na siyo kaya, na loda mo a dai sahu na kawo. Na zo na yi kaza, na taho kuɗinsa ba zai tsina ta komai ba. Matarsa tana can kaza, aka kira ta a waya ko me aka gaya mata kaza kaza. Aka dinga ba da labari a garin. Aka ce a dai sahu biyu na ciko kuma ɗaya ne. Kisa abin da baka gani ba. Aka dinga ba da ka'idar labari. Ita kuma da ta ji aka kira ta akwai yan hannun damanta. Shikenan wani wata na karewa sai ta bar min 15 ba.
15.
Wallahi summa tallahi. Ta bar min 15, na je na samu wansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babba ne. Na zauna na karanta mi shi da kansa ya je bankin wan.
Ta.
Shi na bawa ma. Na ce tunda an yi albashi ya ciro kuɗi, saboda ƴan kudu suna gaya mun in kuɗi ya shiga suna gaya mun, saboda ba ganin kuɗin nake ba. Shi na je na gaya mishi, na ce mishi gashi ya ciro mana kuɗi. Da ya je da ya ce 15,000 ya gani a cikin account ɗinsa gashi. Sai na ce ai 15,000 ba zai ishe ni ba har wata, yara zan siya musu biskit, zan ba ina ba da transfer ɗin are sahu ya kai su makaranta ya dawo da su. Na ce zan siya musu wani abun da bana ba yara kuɗi ko biskit ko irin su na makaranta.
Abubuwa dai na makaranta.
Sai ya ce min to yanzu yaya za a yi?
Haka murya ta
Eh, muryarsa take. Ya nace to ya kai ya za a yi, taimaka za ka yi, ka ba da kuɗi in kuka yi waya da shi ka ce ga yanda za a yi. Shi da mun ba ku shirya ba ne kuka zo? Sai na ce mishi a'a mun shirya.
To.
Sai ya ce mun to na taho gida. To sai na ga fa zaman kuɗin arewan ma fa ba zai mun bagara na kudu. So biyu ana bar min 15 biyar, wallahi su matallahi.
Allah.
Sai na samu matarsa na ce to ni yanzu wannan cefanen da na yi ya jaja mun magana.
Matar wa?
Matar wansa babba. Sai na ce sai na zo na ji ƙananan maganganu a ce ina amfani da ke dai magana dai ba daɗi dai irin. Sai na ce to gara in koma kudu.
Kudu.
Aka zo wani wata Allah ya bani sa ina zuwa bata ciri kuɗin ba.
Ki ƙara. To.
Kuɗin yana shiga na je na cire ni ma 40,000. Da na cire 40,000 Na riga ta, na je da sauran kayan abincinmu na rigoma na tafi kudu, na ce gara in tafi Eh, wallahi su matallato ƴan uwansa tunda na je sabulu ₦10 bai haɗa ni da su ba.
Kika riga ta. Ki ƙara kuma wannan tafiya?
Har cewa ake yi ya zama mai kuɗi kaza kaza mene, sabulun 10 bai ƙara haɗa mu da su ba. Duk abin da na siya sai a zo dai dan zan yi abincin rana ko me sai a tare a gidan, duk abin da na dafa a cinye kuma a tafi ana labari na.
To.
Sai kika gurgura kika ɗauki kayanki.
Na gurgura, na ce gara kuɗin, tunda na fara saba da matan garin ne bai mun ba.
Mm.
Na dawo. Makarantar da na sa su watan su 3 na yanke makaranta, na je na samu mata mai makaranta, na ce to za mu bar. Muka dawo daman da zan bar kuɗin, sai da naje na samu malaman makarantar sun ce su bani transfer, amma za mu je ba daɗi ba za mu yi ba.
Mm. Mm.
Tunda sun san yanayin aikin ubansu. Muka dawo, muna da aka dinga cewa me yasa kika dawo kaza kaza, mu ma muna shirin za mu tafi.
Mm.
Makota da bi duk sun taho nan garin, yan garin nan ne. Na rago na koma gaba su, na ce ikon Allah, na ce an gudu ba tsira ba.
Wanda suke dan baki tallafin su ma.
Eh, suka wani tallafin duk sun taho, su ma mazan su Eh, sun dawo arewa.
Wani to arewa.
To albashin da za a yi na gaba shi na tura matan wansa kuɗi. Na cire 10, na tura ta siyo min buhun shinkafa, ta siyo min taliya, ta siyo min yaji, ta siyo min komai, ta yi ƙoƙari har ta ƙara min wake.
A lokacin. Mm.
Ta ɗaura a babban mota, irin motan shanun nan.
Mm.
Aka kai min kaya, to shi za mu rarrama. Wata ran in samu 25, wata ran in samu 20 a albashi, haka muka rarraba.
A kudu.
Eh, a kudu. Yara na da safe ba na ma na dafa shinkafa jollof da safe in dafa musu su ci su ƙoshi, in ba su ruwa su sha.
Mm.
Da rana kuma in soya doya ko plantain in sa musu a kula, in kai musu suna lesin, in kai musu.
Mm.
Da daddare kuma da abin da ya samu she mu ci.
Mm.
Ba na ma siya musu biskit, sai nake cewa matsala aka samu a kuɗin sa kaza kaza. Zan so eh nake kwantar musu da hankali, zan soya musu, da yake plantain yana arha.
Me kike dan
In soya in cika musu kula, in kai musu ruwa, aka yi min zobo, aka yi min zobo daga nan, in jika zobo da su menene in sa musu a gora, in ci wallahi yafi wannan bume, in sa citta in dafa, in gyara in kai musu, dan ka kai musu maka rarrafa, shi gashi ya dawo.
Mm. Za su gaji da plan. Ya fi da eh. Sai dai ki To, wata nawa yayi?
Wata 8 jirgin su na ƙarshe ya lalace.
To.
Ta yi ta aihu, an yi hidima, an yanka shanu, baya nan, yan uwansa sun je an yi fata kan suna, mu kuma muna nan muna cin kwakwa da yara. In gari ya waye he gabana ya faɗi, in dare ya she gabana ya faɗi. Rasa ma me zan rurruma yara in musu. Ke in yi in mai nace zan yi kosai da safe, mai ba zai kai ni wata ba. In yi alale, dan yi shinkafa, irin kayan miya an zan yi nace a siyo min busasshen kayan miya a nan a daddaka, in je dan wawwatsa musu, haka dai za mu ci ba daɗi.
To. Mm.
Kuma ba da yake gurin mu yasa ido ne, in na gama abincin in sa su a kicin in kulle, sai su ji sun ƙoshi.
Ai,
A ga me ƴaƴan suke ci.
Allah, sa ido ake yi?
Wallahi sa ido, duk abin da ka dafa ƴaƴan idon wani yana, ko aka je makaranta yara a buɗe ka ga su kwai ne, su menene, kayan daɗi ne.
Kayan daɗi da su.
Ni kuma ƴaƴana ma plantain ko doya da yake tana da sauƙi.
Ko kullum plantain. Eh, sun fi arha.
Sun ba arha. Wata ran kuma in musu dan wake, in ce kayan marmari duka in musu.
Eh, in kin kawo fulaya kenan.
Akwai alabo a gurin, ana sai da rogo, ana garin rogo.
Eh, irin su rogo, na gane sai ki musu da ɗan wake.
To wannan tsaki tsakin alaban nan aka yi min wake, she nika musu dan wake. Ba na barin su su tafi da abincin, sai dai dan za su yi bread sai in gudu in kai musu, sai in ja ƴaƴana gefe daban. In suka ci suka koyi suka sha ruwa, sai in taho.
Eh, su koma. Ba za su irin wannan ciyayya ba ko a cikin eh.
Ba ba a ciyayya. Ai daman saboda na san ko a je su ana gulman su, wallahi tallahi in za a yi break zan je in jawo, ana break kawai zan kira su sai sun cinye a gaba na, sun sha ruwa sun gama komai, ana break suka koma, sai in taho da kwano nan, sai in taho in wanke.
Eh. Taɓiya.
Haka muka ringa yi saboda ba kusu magani su kafin su koma an cinye sun koshi. Sai sun ji sun koshi, tun da ƙarfe 4 suke tashi daga gurin, kuma in tafi musu da uniform in islamiya su wuce islamiya.
To. Akwai Islamiyya a kudu?
Sosai ma.
Allah.
Wallahi yaro kafin ya shekara 10 16 ma wani yayi sauka.
A kudu. A kudu?
Ayan wallahi kudu ana karatun Qur'ani sosai.
Allah, malamai ne nan namu na nan koya.
Wallahi malamai da nan ake ɗaukan su ake biyan su, kuma akwai wanda suka yi sani suka yi karatu sosai suke aiki a can.
Na gane, to su sai su kula da ƴaƴan Hausa.
Oye. Eh, yara, eh, dama ƙarfe 4 in aka tashi a makaranta sai su yi alwala su yi sallah. Su lokacin sallah ma yayi yan kuɗin ba musulman ba suna sa ƴaƴan musulman su yi sallah.
To ana samun wannan tagomashin.
Eh, a gaskiya suna da ƙoƙarin wannan.
A inda ɓangaren inda kika zauna kenan, tunda an mun dan ji ɓangaren wasu kudu.
Ai eh, magana inda na zauna kuma ko yauwa in muka zauna ma da mu da su a gurin da muke zaune, in lokacin sallah ya ce ke ba kya sallah ne tashi ki.
To kin ga akwai abun kunya.
Wallahi mu dai mun yi wannan yauwa, tunda kin ga ai gurin mu a killace muke, kuma ma'aikatan uniform ne ba irin cikin gari ba ne.
Mm. Mm.
Za su tafi makaranta, da mun zan kai musu kayan break in suna ci da uniform ɗinsu su sa su tafi.
Mm.
Kuɗi tana yi in san me na rurruma ina Allah Allah. Ke in zan yi girki she na kulle kitchen ina.
Eh?
Wata ma wallahi ta shigo miki da yake a layi haka muke, wata kina ɗaki ko falo yake ga tana buɗe miki kitchen.
Ai a fili. Eh?
Eh, kuma duk wani abun da yake na iya economy, duk ƙananan abu dan gutsul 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 din na shi ke yi haka.
Eh.
Wani lokaci suna ce suna son biskit ko in yi Allah kabu na babballa musu a'a ligidi yi to ban da kuɗin su wani abubuwa, wallahi kuma tallahi ke eh, Eh, dan musu in tafi in wannan in su
Irin da aka saki dan yi sai. Kin ga sa ɗan ci ba ki da arewa.
To na sai kwai rabon kiret.
To.
Duk ran da zan soya irin zan dafa doya in musu jajjagen kwai, zan canja musu kwai ɗaya nake jajjaga in sa albasa da mai in juya in kai musu. Wallahi har ya dawo ni yake tun da muka koma, muka dawo daga arewa muka koma kudu, wallahi har ni kuma ni da 'ya'yana ina da kyakkyawan alaka, ina jan 'ya'yana a jikina saboda ko zagi ne ko hantara, duk abin da suka mu bana nuna wani ya sani.
Alaƙa. Eh.
In suka min laifi nasi'a nake musu in ja su a ɗaki, saboda ni na zo na tashi a mareniya na komai, ba zan so ƴaƴana in na ji su a jiki ko aike na musu ba sa taɓa bari.
Eh.
In matan ne su sa hijabi su ɓoye su shigo da shi ba sa gani.
Eh. Kin musu training dai.
Wallahi duk komai kuma ko wani abin suka mu in suka ci kuma wallahi in za a cika za a layin, in aka ce musu zo su ci ba su ci ba.
Mm. Kina ga nasiya ki gome.
Eh, nasi'a nake musu, to ubansu baya nan, ku su sa ransu a kwaɗayi, in ran da ya zo za a yi.
Sai ki ce me?
Haka muka zauna aka yi fidiban matan wansa suka je fidiban suna, ta kira ni ke wai ai kin ga abubuwan da aka yi ya ta sa ana leshin ta fito. Nace akwai Allah, Allah yana nan.
Mm.
In ma duk abin da suka yi Allah yana nan.
To amma kin ce suna da kuɗi, kika sani ko da kuɗin nasu suka kai?
In ma suna da kuɗi ko ba su da kuɗi dai shi dai ya sayi shanu, ya sayi rago, i aka yanka.
Shanu? Ki an taɓa yanka miki shanu?
A ina aka yanka mun banda ragon suna. An ji tun aihuwan da na dai ya yanka ragon suna, aka zo aka wannan hidimar ina can yan
Mm. Ke hidimar ana yi ta suna, taron suna?
ana taron suna haka, amma dai hidiman da aka yi nata aibe kwana 2 fa ana girkin suna, ana abubuwan suna.
Mm.
Kuma irin ɗan nan an aife shi an ririta shi an sa sunan uwa, ni dai aka zo ana ban labari na ce ko oh bakin cikin ma tun ina sa shi a rai har na zo na mai da shi kawai man shafawa na kaddara eh aka zo jaga miki da ƙarshe ya dawo, ran da ya dawo bai ce min za su dawo ba.
Kina mutsike jikinki da shi.
Ni dai a rayuwata ba na son cin bashi kwata-kwata, saboda cin bashi inda muke an ga mijinki ya zo da kuɗi sai a zo a tsinka ki a wulaƙanta ki.
Ta. Ta.
Na rasa yadda zan yi, na ɗauko shinkafa na je na yi dambu na yi komai, na dai gyara abin da nake da shi.
Mm.
Ya dawo, yana dawowa da ƙasan waje ranar an yi ruwan sama, ran da suka zo suka gudo irin da kusa da su muke tsakanin mu 300 ya sun zo gida haka suka gida kafin su koma, kafin a tara su a raba musu kuɗin su.
Mm. Mm.
Yana zuwa ina ɗaki na yi kwalliya na yi komai na ba ina da rarraba kuɗi ne na ba da, an turo min kuɗi a nan da can kudu ba su iya ɗinkin nan ba.
Kina jiran ango. Mm.
Na ba da amin ɗinki na sa na yi kwalliya na yi ƙunshi na yi kitso na gyara jikina.
Mm.
Yana zuwa kawai ida step gidan sama muke, aka ce min ga can ya zo, na zo da gudu na ɗan riƙe shi ya hankaɗe ni.
To.
Sai na ce ikon Allah. A gurin fa hankali na tashi, ya zo ya ci abinci ya wanka ya kwanta, da safi ya tafi. To yana tafiya an janga miki waya yayi a matarsa suka je suka kamo hotel.
Eh?
Sai da suka yi wata ɗaya aka ba su fas a can wani a kuɗin.
A ina? A wani guri kuma daban a hotel kuma?
Eh, suka kama gurin, aka zo da suka kama gurin a otal suka gama watan su ɗaya. Da ya zo ya ce mun waye zai je huta, wallahi tunda sai sun zo an tara su gaba ɗaya an gama cakwat ɗinsu an gama komai za a raba musu kuɗi.
Mm. Mm.
Ya zo ya ce mun akwai ran da na kira shi sai na ji mace ta ita ta ɗauka.
Mm.
Wace ce take kiran mijina?
Ta ce, sai in ce mijina ne.
Eh, sai na ce mishi a wance ce, maman wance ce. Sai ta kashe waya.
Mm.
Sai na ƙara kiran waya ta ringin bata ɗaga ba.
To.
Na ce ikon Allah. Ya zo da ya zo da kuɗi aka ba su kuɗi masu yawa. Yana zuwa to babanmu lokacin tana jinya na rashin lafiya.
Mm.
Wallahi suma tallahi da zan taho sai na ce mishi zan taho, ya ce min in bari ya je ya dawo.
To.
Sai na ce uwa ta wuce wasa zan tafi wajen ta, ya ce min in bari ya je ya dawo. Na ce to shikenan, ya je ya dawo. Suna tafiya suka ashe tare suka taho garin. Ya je ya siya mota bus ya gyara gidansa suka yi hidima ya siya atamfofi aka zo nan garin aka mishi siyayya ya raba ƴan uwansa.
Mm.
Wallahi ₦10,000 ta shiga tsakana da shi. Kuma wallahi kuma kuɗin da aka ba su ya kai miliyan 3 ko da wani abu.
10,000. Mm.
Ya dawo in jan ga miki na zo na tafi wajen babanmu da zan tana garin nan ba ta lafiya. Na taho na je na rasa yadda zan yi, na shiga kasuwan nan na siya atamfofi guda biyu. Lokacin atamfa ma ba ta yi tsada sosai ba, na siya sabulai da mai na kai musu, na kai wa kakata, na kai wa babata, na taho.
Mm.
Kin sanya na koma?
Mm.
Wallahi a taci na koma.
Ba kuɗin mota.
Wallahi kuɗin da zan tafi babu. Kuma ban gaya babanmu ba, ban faɗa kowa ba.
To ya kika yi?
Da man yaran da zan taho da yake kwana 3 zan yi.
Mm.
Kwana tafiya da zuwa kwana 2 ban wuce ban yi kwana 5 ba sai na bar wa yaran a makotana.
Mm.
Daman za mu tafi irin tafiya ba na sati ɗaya ba, na bar su sai ta ce min to bara ta lura da su. Da na taho kuɗin mota da zan koma abin da ya rage mun rabin kuɗin mota.
Maƙociyarki. Mm. Mm. To.
Na kira shi a waya ya ce min ai ba shi da kuɗi kuma in taho.
Na kuɗin da ya bani.
10,000?
Eh, bayan 10,000 na kuɗin da ya bani, nace ai ba ni da kuɗi a hannuna. Ga kuɗi kaza. Ya ce min to in san dai yanda zan yi in taho. Kuma tunanin na bar yara a gurin.
Gaskiya.
Wallahi haka na zo na biya kuɗi a Luxurious, na rantse miki da girman Allah na kwana a tsaye.
A tsaye?
Wallahi su matallahi kafata ta kumbura.
Ke Kwana a tsaye?
Wallahi. Wallahi a tsaye.
Ana tafiya kuma.
Luxurious ta cika. Ba inda zan zauna ga ba yaro ko a hakan ina na tsiya na riƙe ƙarfi.
Inna A hakan ki haka?
Ga mota a cike. To ina zan zauna na biya kuɗin attach? Ta a tsaye ake, duk wanda yake zuwa kudu in dai attach ne a tsaye zai tafi.
A tsaye ake dama? Inna lillahi wa inna.
Haka na biya a tsaye kun.
Yanzu ke a hakan nan kika yi a tsaye?
To ya zan yi? Da na bar yara.
Awa nawa kuka yi? Awa nawa a tsayen nan?
Mun tashi tun ƙarfe 6 muka bar nan na yamma, ba mu isa kudu ba she ƙarfe 7 na dare.
Na asuba ko na yamma?
Sai dai garin da aka je a zauna a tsaye, a zauna a tsaye. In kika zauna mutane ne za su zubo miki kanki duk inda mota ya girgiza. Wallahi a tsaye na tafi.
Ta.
Ko cokali ban siya ƴaƴana ba. Ko alawa ban siya ƴaƴana. Makociyata ma ta zo gani yara suna mun oyo, na ce tunda Allah ya kano wajen ƴaƴana alhamdulillah.
Kun fai wajen awa 10 kika wani abu.
Eh, wallahi tun da na yi sallah babar mu ta zo, ashe rabuwar mu na ƙarshe ne. Tana ɗaga min hannu, ina ɗaga mata hannu, haka muka rabu muka tafi. Na tafi a tsaye wallahi subatallahi kaman ganin idanun kyaka na tafi a eh, na tafi.
A tsaye. Kika tsaya a tsaye. To ani yadda za a yi a tafiya na a tsaye, ani daga nan ma.
A ƙarfe ina irin akwai ƙarfe haka tsaye irin na mota, in mota ya girgiza ki riƙe.
La ila na tsaye tsaye. Na dai gane cikin mota.
Shi da na je gida na yi wanka na kwanta ne ta bacci. To da yake makociyata ta gane wani halayen da na zo na gaya mata, ce tunda Allah ya kawo ki lafiya. To in nace ba zan tafi ba, ƴaƴana a wani makociya zan bata, shi baya gari.
Ta.
Ƴaƴana kuma su gantalu, haka na tafi ko daga ni ya jakata da na tafi.
To ya kika da kayan ki da kika taho na can?
Na can ai kayan jaka ce ba yawa tunda ban yi sati ɗaya, kwana na 5 rijiri na tafi.
Tun da dai a tsaye kike, rataya kike kika. Eh, rataya ta kike yi?
Kawai jaka aje ta na yi a ƙasa.
Ba wanda zai dan lalaba.
Ba wanda ai babu komai ma, in za a yi lalamai ma sai kayan sawa na.
Tun da da komai abu ta tsaya a tsaye ba.
Eh, da tsiya haka dai haka in na zauna a faɗo a kaina gara in miƙe, wallahi haka na isa kudu.
Inna lillahi. Au akwai zama, za iya zama?
Zan iya zama amma fa maza za su ga faɗuwa kanki saboda maza ne masu attach irin masu kudu zuwa neman kuɗin nan.
Su ne.
Su ne.
In ki wani yana gyangyaɗi ba.
To kuma ba to ba mutumin da zai tausaya miki ya baki kujera ki zauna.
Inna lillahi wa inna.
To wa zai zauna, wa zai tashi ya biya kuɗin sa zai tafi, ga luxury ta cika.
Wato in kika yi diris a ƙasa, in wani ya gyangyaɗa ya narko miki.
Sai a fa sai ya faɗo miki a kanki saboda maza ne a tsatsaye ba ma mata.
Ke kaɗai ce wata a tsayin lokacin?
Gaskiya ni dai har na tafi cewa an su ne na gansu can a gaban wajen mota, ni kuma a ta can ƙarshe nake.
Eh.
Su ne na gansu a to zama su a tsaye bayan maza gaba maza.
Amma ke a tsakiyar maza a tsaye. To, baya maza, gaba maza, wannan fashi ne takara kaka.
Za mu tafi.
Ma sauraro mu haɗu dai a shiri na gaba. Wai, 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 wai.